Wannan yasa ina duba irin wa'azi da kuke sawa, sai na ga wani abu mai ban tsoro, mai haɗari da ake saka muna a cikin intanet. Ban san rashin kunyan al'umma ya kai inda ya kai ba. Da dan kunya ake cewa yarinya mace ko da tusa za ta yi a cikin mutane, to sai ta gudu ma ta bar garin don kunya. To yanzu a'a, mata ne ke bayyana abubuwa na alfasha, na munkar da kuma Hausa, ba wai da inda Turawa suke wannan babu mamaki. Kamar yadda Allah ya ce wala yalidu illa fajiran kafara. In arna ne suke wannan ba mamaki. A'a, musulma, yar musulma ta fito tana bayyana abubuwa na batsa, abubuwa na alfasha, na abubuwa na munkar. To abin da ya jawo hankali na cikin irin abin da suke yi, suna koya ma mata shan maniyin maza, shan najasa, kuma yana tattare da cuta iri-iri, wanda abin da suke ganin wurin Turawan nan ba sa gaya musu, ba mai gani sai malamin likita a cikin littattafan ilimi wanda yake ba kowa ke karatu ba. Na ɗaya, abin da suke kwaɗaitar da mutane bayan shan wannan maniyi najasa ne, yana cutar da ita mai sha. Hakanan duk abin da Allah ya yi shi aka fita daga ɗabi'a, to duk lokacin da ka fita daga ɗabi'a ta Ubangiji, to sai ka samu wata uquba a ƙarshen wannan abu. Abin da aka gane yanzu, da yake su suka yaɗa irin wannan al'adu, domin mutane duk abin da suka gani a talabiji wani sai ƙoƙari ya kwaikwayon shi, ko ya gani a intanet sai ƙoƙari ya kwaikwayon shi. Abin da likitoci suka gane yanzu a duniya, akwai wata irin kansa da take fito wa mutane a makogwaro, da wata kansa ke fito wa mutane a harshe, a laɓɓa kansa. Wannan kansan nan kuma an gane sababinta wata virus ne, human papilloma virus, HPV, ba HIV ba fa, HPV. Kuma wannan ana samun ta akan azzakari ko farjin mace da kuma cikin maniyi ana samu. Shi maniyi yanda Allah ya yi shi da hikimar shi, hikima ce, wa fi anfusikum afala tubsirun. Maniyin nan in ya fito, in kun san fada koko muƙawama, gwagwarmayar da yake yi, yanda Allah mai tanadi ya ratsa, kamar mutum ne ga daji da kura da zaki da kada da muyagun abubuwa, amma Allah mai tanadi ya ratsa su lafiya. To haka maniyi yake ratsawa har ya kai zuwa ga kwai inda zai abin nan ɗin shi. Domin farjin mace an yi shi cike da acid. To me yasa Allah ya sa mata acid? Domin ai buɗe yake, in ba acid ɗin nan kowace bacteria ta zo sai ta shige. Amma in bacteria ta zo ta shiga farjin mace, za ta samu acid, acid zai me? Zai kashe ta. To yaya kuma in an zo ana so a yi ɗan adam, shi kuma wani ya zo fa, shi ma acid ɗin nan zai iya kashe shi. To amma sai Allah ya mishi tanadi, lokacin da za a fito da shi, in ya fito sai a lulluɓe shi, shi kuma da ruwan maniyi wanda yake shi kuma ba acid ba ne, akasin acid. Saboda haka wannan ruwan maniyin nan sai ya narkar da wannan acid, shi kuma yana can tsakiya sai ya samu ya wuce. Saboda haka shi Allah ya kare shi. To amma ba ku sani ba, tun da ya fito ya biyo hanyar da bauli yake bi, ya zo da wayannan sojojin da ke kare shi ko? To amma a gefen shi ɗin nan duk cuta ce, daga HIV, HPV, chlamydia, syphilis, gonorrhea, cututtuka duk gefe. To ke kika zo kika haɗiye shi, kin haɗe cuta. In shi Allah ya kare shi, ke Allah bai kare ki ba, domin Allah bai ce ki ba. Saboda haka yanzu gonorrhea ma ba gonorrhear zakari ba, ana gonorrhear makoshi, herpes labialis, duka muyagun cuta, domin wurin nan ƙazanta ne. Ba ku ga malamanmu sun ce in ka zo wankan janaba ka wanke hannunka, kaga kuma wani hikima, ka wanke hannunka ka kuma kai ka ɗauko datti ka ƙara akan datti. Amma yanzu an zo wani ɗabi'a ana koya ma 'ya'yan musulmin da ba su sani ba. Saboda haka ciwon kansa, ciwon makogoro, tonsillitis, kullum cikin makogoro yana wuya, yana wahala. Saboda haka duk yarinyar da ta ji haka, kata ta yadda ko mijinta, domin cikin addinin nan da Allah ya ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wa aghlal allati kanat alaihim. Allah ya kawo shi dan ya halatta halal kuma ya haramta me? Khaba'ith. To khabitha ne mutum ya sha maniyi, ba sai an zo maka da nassin wai kakka sha ba, a'a, duk abin da yake malamai na ilimi sun ce na cutarwa, to khabith. In akwai mazan da suke sa matan suna yi, su bari. Macen da ta ji kuma in mijinta ya sa ta ta yi, in dai yana son ta, ya ji wannan ilimin ya bari, domin cutarwa da ake sawa.
Ko mazan da suke yi wa mata.
Eh, mazan da ya ai ita ma can duk shi ne to ne na bacteria, virus, shi ma zai fara samun ciwon me makoshi. Su je su karanta amfani da baki a wurin nan ba abin da yake sai musiba da cigar da cuta inda Allah ya tsare.
Kafin a tsallake wannan gabar.
Eh.
Su waɗannan mata masu irin wannan halayen, su abin da suke cewa suna yin wannan ne, suna shan mani ba don komai ba saboda jikinsu yana laushi kuma yana fresh. Ya abin yake a likitanci a kanan kallon?
To ya za a yi kazanta, mutum na cin kazanta ya ce jiki zai fresh? Baya yi duka duka.
Wanda ma suke shafa.
Duka duka ƙarya ne, tattare yake da cuta. To mani nan da kuke gani bai fi mil 2 zuwa 3 ba ko? Haiwan manawi, wato abin da ke da rai a ciki da ke zama mutum ɗaya a zubowa ɗaya tsakanin miliyan 200 zuwa miliyan 500. Cikin wa'annan ne za a dinga munafasa ana gudu, ba mai iya kaiwa sai wanda Allah ya tabbata cewa mai ƙarfi, mai lafiya ko. To kaga sa cutan nan, wanda cuta ta kama shi bai da ƙarfi, rago ya tsaya, acid ya kama shi, ai to dama ba su ya zama yaro domin rago ne. Wani zai zo da kai biyu, to ina zai iya gudu? Wani zai zo da jela guda biyu, ina zai iya gudu? Wato ba mai iya zuwa wurin nan sai ya shiga cikin wannan haɗari, domin Allah ya zaɓe wanda ya fi kyau ya zama ɗa. Wato haɗe yake da haɗari da cututtuka. To yaushe wannan abubuwan haɗari da cututtuka kuma za su zama magani? Saboda haka a shan wannan abun najasa ne. Bayan najasa, tattare yake da muyagun cututtuka, cututtukan nan kuma masu halaka mutane. Wala tuqru bi aydikum ila tahluka. Mafi girma shine ka samu kansa na makogwaro, kuma yanzu an fara ganewa kansa na makogwaro yana yaɗuwa domin wannan.